Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 26 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Satumbar shekarar 2024 miladiya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aike da sunayen mutane tara gaban Majalisar Dattawan ƙasar domin tantance su tare kuma da amincewa da naɗin su a matsayin shugabannin sabuwar hukumar raya yankin Arewa maso yammacin ƙasar. Mai magana da yawun shugaban na musamman kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X a jiya Asabar. Bayo ya ce naɗin na zuwa ne bayan sanya hannu da shugaban ya yi akan dokar samar da sabuwar hukumar tun a ranar 24 ga watan Yulin da ya gabata. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya bayyana cewa gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta magance matsalolin tattalin arziki da tsaro da suka addabi faɗin ƙasar. Sanata Uba Sani ya bayyana hakan ne a yayin wani taron addu'o'i na musamman na bikin cikar Najeriya shekaru 64 da samun 'yancin kai a masallacin Sultan Bello da ke Kaduna. Ya ce gwamnatin ta tarayya tana aiki tuƙuru ba dare ba rana wajen ganin ta kawo ƙarshen matsalar a faɗin ƙasar. Dubban al'ummar jihar Kano da dama ne suka fito a jiya Asabar domin tarar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a yayin wata ziyara da ya kai ƙaramar hukumar Bichi da ke jihar. Ganduje ya je ƙaramar hukumar ne domin yin ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalan wato jami'an 'yan sandan da suka rasa rayukansu akan hanyar su ta dawowa jihar bayan halartar zaɓen gwamnan jihar Edo da aka gudanar a makon da ya gabata. Ƙungiyar Arewa Peace Foundation ta nuna goyon bayanta ga gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare bisa yunƙurin farfaɗo da jihar da yake yi. Daraktan yaɗa labaran ƙungiyar Bello Abdulhamid ne ya bayyana goyon bayan ƙungiyar a wani taron manema labarai a jihar Kaduna. Ƙungiyar ta buƙaci masu rashin nuna goyon baya ga gwamnan da kuma masu ruwa da tsaki da su ajiye aƙida da ke tsakaninsu wajen haɗa kai da gwamnan domin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankalin jihar. Rundunar sojin haɗin gwiwa ta MNJTF ta ce wani fitaccen ɗan ta'addan Boko Haram mai suna Bota Abata ya miƙa wuya gare ta a jihar Borno. Mai magana da yawun rundunar Laftanar Kanar Olaniyi wato Osoba ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Asabar. Ya ce ɗan ta'addan shine yake jagorantar kai hare-hare a kan titin Monguno zuwa Baga. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran da Matashiya TV. A madadin Etan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu wuni lafiya.